Ƙungiyar mata manoma ta WOFAN ta sanya gwamnatin jihar Kano aikin da ba ta yi niyya ba. Kuma dai aikin da ƙungiyar WOFAN ɗin ta sanya gwamnatin Kano yi ba tare da ta shirya ba shine na gadar da ta karye sama da shekaru 5 a yankin Kadawa, bayan da al'ummar garin suka gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba na gwamnatin Kanan dangane da aikin wannan gada tasu, wanda suka shafe tsawon waɗannan shekaru suna bibiyar gwamnatin, amma kuma ta ƙi musu. Mafari kenan da suka garzaya ƙungiyar WOFAN, da kuma bayan ta ji kokensu ta aika injiniyoyinta a jiya Juma'a domin su je su gwada wancan aiki. To sai dai 'yan awanni da barin wakilan ƙungiyar WOFAN ɗin, tuni mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sale mulamulan kuɗaɗe domin aiwatar da wancan aiki. To masu kallon mu, tashar ta GTR Hausa kuka kamo a wannan lokaci ta cikin wannan rahoto da ƙungiyar mata manoma ta WOFAN ta sanya gwamnatin jihar Kano aikin da ba ta yi niyya ba. Kuma dai aikin da ƙungiyar WOFAN ɗin ta sanya gwamnatin Kano yi ba tare da ta shirya ba shine na gadar da ta karye sama da shekaru 5 a yankin Kadawa, bayan da al'ummar garin suka gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba na gwamnatin Kanan dangane da aikin wannan gada tasu, wanda suka shafe tsawon waɗannan shekaru suna bibiyar gwamnatin, amma kuma ta ƙi musu. Mafari kenan da suka garzaya ƙungiyar WOFAN, da kuma bayan ta ji kokensu ta aika injiniyoyinta a jiya Juma'a domin su je su gwada wancan aiki domin ita ƙungiyar WOFAN ɗin ta yi, tunda gwamnatin Kanan ta ƙi gudanarwa. Wanda kuma matsalar karyewar waccan gada ta haifar da matsaloli ga garuruwa da dama waɗanda suke da gonaki sama da 3,000, duba da yadda aikin gonar tasu ya shiga halin ha'ula'i. Wanda kuma a yayin ziyarar injiniyoyin ƙungiyar ta WOFAN mun jiyo ta bakin al'ummar yankin wanda suke ƙarin haske dangane da ziyarar WOFAN ɗin.
Sunana Fatima Kamis, muna nan a wurin gadar da ta karye ta Kadawa. Mun fito muna nuna farin cikin mu duba da tallafin da mama ta zo za ta kawo mana wurin ganin ta gyara mana hanya, sakamakon muna samun matsala wurin hanyar shiga da fita, babu hanya. Ana cikin yadda za a yi kuma kwatsam sai mama ta karɓi ƙorafinmu, za ta taimaka mana ta gyara mana. Muna fatan insha Allah matsalolinmu wajen fita makaranta da muke samun matsala, sakamakon an yi ruwa tari ba ma iya zuwa makaranta saboda babu hanyar shiga da fita. Ga injiniyoyi sun zo suna ta gwaje-gwaje, to shine duka muka fito da al'ummar gari, yara da manya da ƙananu da tsofaffi, duka muna murna kuma muna mata addu'a, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi, mun gode.
Sunana Mariya Mahmud daga Kadawa. Babban abin da ya tara mu a gari, wakilan mama Hajiya Salamatu Garba uwar alkhairi. Wakilanta ne suka zo domin su ga gadar mu ta garin Kadawa da ta karye. Sakamakon muna da matsalar gada ta karye da hanyar mu inda za mu fita, muna samun matsaloli sosai ta wajen idan za mu fita makaranta ne ko kai wa'yansu asibiti ko hanyar zuwan mu gona. Sakamakon dai wannan hanya ita kaɗai ce hanyar mu ta shiga garin Kada da fita. To muna roƙon mama dan Allah dan Annabi ta zo ta gyara mana wannan hanya tamu domin mu samu ci gaba mu ma a garin mu, saboda matsalolin mu dai su warware. Muna mata fatan alkhairi, muna fatan Allah ya cika mata burinta na alkhairi, Allah ya ƙara mata shekaru masu albarka. Sannan wakilanta muna godiya 100% bisa zuwa da suka yi garin mu don su taimaka mana.
Shi ma limamin yankin da kuma uban ƙasa sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Sunana Abdullahi Adamu, limamin masallaci na Ahlus Sunna na Kadawa, kuma ɗaya daga cikin wanda suke kula da shige da fice na wannan gari namu mai albarka, da kuma dukkanin ƙoƙarin yadda zamu mu ga yadda zamu garin a samu abin da ake buƙata. Mu yau wata rana ce wacce muke ɗaukata rana ta farin ciki, wanda dukkanin wanda ya kwana ya tashi a wannan gari babu abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya sama da rashin hanya ta shigowa wannan gari namu mai albarka. Wannan a addinance ma mun San muhimmancin hanya tana daga cikin sadakatul jariya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Rana ce kuma wace ba za mu iya mantawa da ita ba cikin alkhairai da wannan baiwa Allah take zuwan mana da shi iri-iri wannan gari namu mai albarka. To wannan tana ɗaya daga cikin alkhairin da idan Allah ya tabbatar muka same shi, to ba za mu taɓa mantawa da wannan ba iya rayuwar mu kuma jikoki da jikoki. Don haka muna godiya, muna ƙara godiya, Allah kuma ya tabbatar.
Ni ne Nasir Abdullahi, wakilin sarkin Kadawa. Wannan baƙi da Allah ya kawo mana, muna matuƙan murna. Murna ta sa jama'a Kadawa mata da maza kamar su tuttuɓi motocin nan su sama da su saboda ƙarewar murna da kyautata da baiwa Allah na za ta taimaka mana. Kuma in Allah da mata ma taimaka mana cikin yadda Allah, tunda akalla kasara ba mu da hanya a garin Kada illa he wannan hanya guda ɗaya ita ce tilo. Akalla kasara he dai ratse ta gonakai. Masu ma sayan kayanmu daga waje, Tudun Wada ne, Dawaki ne da sauransu, masu sayan shinkafa akalla kasara he dai a daidaita sahu su suke fitarwa da masu mashin suke fitarwa da su waje. Garin namu ya zama abun kyama saboda ba mu da hanya, kuma hanya na sanadiyyarta mutum biyu kwanansa ya kare a gura. Kuma Allah ya mana taimako, baiwa Allah nan ta ce za ta taimaka mana dan Allah dan manzansa, kuma abin da ta mana Allah saka mata, Allah saka mata da alkhairi, Allah sa ta gama lafiya. Abin da take nema gurin Allah da manzansa Allah bata domin albarkar manzan Allah. Wa'annan baki da suka zo mana, mun gode Allah, mun gode Allah, mun rasa abin da za mu yi masu in ban da addu'a da za mu bi su da su da su da hajiya.
To sai dai kamar yadda muka gaya muku tun a farkon rahoton, 'yan awanni da barin wakilan ƙungiyar WOFAN ɗin, tuni mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sale mulamulan kuɗaɗe domin aiwatar da wancan aiki. Har ma ɗaya daga cikin wakilan al'ummar yankin ya turo wa tashar ta GTR Hausa wannan bidiyo na yadda gwamnatin Kanan ta fara aikin waccan gada ta hannun wakilansu domin gudanar da wancan aiki.
Mama, wannan shine kayan da su 'yan majalisu suka kawo. Ɗan majalisar na jiha shine wannan sakamakon zuwan naki da kika yi jiya. Shine yanzu da aka kawo kayan aiki, ga dutsuna nan, ga yashi, ga kuma gadar kamar yadda kika gani, ga ta muna gurinta, kuma ga jama'a sabida farin ciki. Wallahi mama, kin ga ganin mu suka yi kawai mun taho gurin gadar, shine da liman da mutane duka gayi kowa ibiyo mu, shine suke gani. Kin ga kayan aikin da aka sauke bayan zuwan mu jiya mun tafi, shine wannan kayayyakin aikin da suka kawo suka ajiye ɗan majalisa. Wannan kin gansu? Kin gansu? Kin gansu? Wannan duk dutse ne da rodika duk sun kawo. Mutane kawai ganin shigowar mu suka yi gurin. Mama, wallahi kin gansu nan sai daɗa zuwa gurin suke yi, sabida dama suna da buƙatar abin sun rasa yadda za su yi ne, tunda ita ce babban mashiga ta garin. Wannan shine. Muna godiya mama, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.